وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hukuma hadisina babu 29, babu tagliz fil intifa'i. Sannan na ce ina da abin cewa kan sanadin na hadisin da muka karanta, cewa حدثنا أحمد بن صالح أخبرنا ابن وهب أخبرني عمرو يعني ابن الحارث عن ابن الهادي عن عبد الله بن يونس. To shi Abdullahi bin Yunus, Hafiz ya fara cikin Fathul Bari cewa majhul ain, majhul al-ain. Dalilin ba a fahimta wannan hadisin kuma Imam Albani yake cewa majhul hal ne. Na to man'ut ne, majhul hal, majhul ain, tafiyan su ɗaya. To saboda haka wannan hadisin an da'afa sanadi ne akan wannan Abdullahi bin Yunus. Wannan shine bincike ya sa in kara muku bayani. Shekara ta babi da muka fara satin da ya wuce, manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu al'umman Qurayshawa suna da wani al'ada, shine mutum da yake da kuyanga, sadaka, baiwa, to zai ringa saduwa da ita kuma ya ba ta dama ta je ta fita ta nemi kuɗi ta yi zina ta kawo masa kuɗi. Ba laifi ba na wurinsu. Mutum yake da sadaka, yake da kuyanga, shi na saduwa da ita kuma ya ba da dama ta fita ta yi zina ta kawo masa kuɗi. To akan yi rigima in ta samu ciki, shi ga ana ja mai gidan wanda yake da kuyangan ya ce cikin nasa ne, kuma wanda yake zina waje da ita ya ce kuma cikin nasa ne. To shine addinin musulunci ya zo rushe wannan abu akan waɗannan hadisai muke a yanzu. Addinin musulunci ya zo rushe wannan abu. Mai addinin musulunci ya rushe cewa duk bai wanda mai gidansa ya riga ya take ta, wani kuma ya zina da ita, shi aka zo shi ta yi ciki, shi mai gidan kuyanga ya ce cikin nasa ne, wancan kuma da ya zina da ita ya ce cikin nasa ne. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ahir hajar, mai zina asara da tabewa ne, ba a ba shi da mazinaci ba shi da. To shine hadisin za mu karanta yau. An samu mafi yawa kafin musulunci zo, an samu irin waɗannan 'ya'yan. To karatu da za mu karanta yau, mutum ya zo a musulunci ya zo rushe wancan abu, kuma an zo an tabbatar da cewa babansa wane ne. To shin kafin je babansa ya rasu, shi wannan mutum da kuyangan babansa ne ya haife shi, shi aka zo aka tabbatar cewa baban naka shi haife ka, wanda baiwan mahaifiyanka ne. To shetar da baban ya mutu ba raba gado ba, to za a ci gado tare da shi. Ku gane karatun, mutum ne da ake ja kuyangan babansa, kuyanga ne shi haifi kuyanga ne ta haifi yaro, shi mai gidan kuyangan ya ce nasa ne, wanda ya zina da ita kuma shi ya ce shi ma nasa ne. To ana cikin waɗannan halayen kullum ana ja har musulunci shigo, shi rushe hukuncin ɗaya, shine wanda kuyanga ba nasa ba ne, ko ya yi zina da kuyanga, yaro ba nasa ba ne, kansa.
Karanta shi.
حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا محمد بن راشد وحول السند قال وحدثنا الحسن بن علي قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا محمد بن راشد وهو أشبع عن سليمان بن موسى عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قضى أن كل مستلحق استلحق بعد أبيه الذي يدعى له ادعاه ورثته، فقضى أن كل من كان من أمة يملكها يوم أصابها فقد لحق بمن استلحقه، وليس له مما قسم قبله من الميراث شيء، وما أدرك من ميراث لم يقسم فله نصيبه، ولا يلحق إذا كان أبوه الذي يدعى له أنكره وإن كان من أمة لم يملكها أو من حرة عاهر بها فإنه لا يلحق به ولا يرث، وإن كان الذي يدعى له هو ادعاه فهو ولد زنية من حرة كان أو أمة.
Zina. Kyau. Karasa ɗaya.
قال حدثنا محمود بن خالد قال حدثنا أبي عن محمد بن راشد بإسناده ومعناه، زاد وهو ولد زنا لأهل أمه من كانوا حرة أو أمة، وذلك فيما استلحق في أول الإسلام، فما اقتسم من مال قبل الإسلام فقد مضى.
Ku gane wannan rubuce-rubuce yana da ma'ana da yawa. Yanzu mu koma farko, kuma da hankali, kar wani kasuwa bai masa kyau ba ina zaune yana ta kallo mu. Kuma da hankali, karatu na da abin da ya ce hadasana Shayban ibn Farrukh akhbarana Muhammad ibn Rashid. Malamin farko, malamin Abu Dawud, Shayban ibn Farrukh, shi kuma ya ce akhbarana Muhammad ibn Rashid. Shi ya sake canja sanadi, ya ce ha, in kaga ya ce ha, ya canja sanadi ne. Wa akhbarana Hassan, to malami na biyu Abu Dawuda shine Hassan ibn Ali. Na gaya maku wannan Hassan ibn Ali ba jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Dawuda yana karni uku ba a ce da shi wannan magana. Yake cewa akhbarana Yazid ibn Harun anba'ana Muhammad ibn Rashid. Baka sai Muhammad ibn Rashid ba, huwa Ashbahu, ana kira Ashbahu. Shi kuma ya rawaito wajen Suleiman ibn Musa an Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi. To wannan sanadin farko shi Muhammad ibn Rashid da'ifi ne, saduqun yahim, saduq yahim, ina da wahami. In ka ga malaman hadisi sun ce saduq yahim, yahim bi ma'ana ya ha mim yahim, ina da wahami, ba tabbacecce ba ne hadisi a gare shi. To shi Muhammad bin Rashid ina duk wannan sanadin ina cikinsa baki ɗaya, ina daga cikin wanda ya rawaito wannan hadisi. Na ba kuna gane wannan. To duk hanyar farko da hanya na biyu akwai Muhammad bin Rashid wa huwa Ashbahu, ina cikin saduku yahi. To hadisin sa ba zai ba shan samu mutaba, to amma duk hanyar guda uku ya kawo shi duka shi dai yana ciki. Ku gane wannan karatu. Akan rigima ne inganta wannan hadisin a waje malamai, wanda shewa Albani hasana sanadin, manyan malamai sun za a fashi kamar yadda za mu yi gyara ya haka. To illa na biyu an warware shi, shine Amr bin Shu'aib an abi an jaddi. A wajen wasu malamai ruwaya Amr bin Shu'aib an abi an jaddi bai tabbata ba. To amma na gaya maku kun koma Ahmad Shakir tahqiqin da ya ma Tirmizi ya yi bayani mai kyau. Saboda haka illan ba Amr bin Cewa kala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa hakika manzo Allah ya hukuncin farkon farkon musulunci, tun da ya zai tar da fasadi da yawa. Addinin Allah yana tafiya sannu ne, ba yadda za ka zo ka ce ka canja mutane da halin da suke cikin lokaci ɗaya, ba za ka iya ba. Shi sa hadisi ya tabbata cikin Buhari na nashi take cewa da farkon addini aka ce mutane su daina zina, a daina shan giya, wala ba wanda zai shiga wannan addini. Haka aka ƙyale kowa, aka share shekara 13 a birnin Makka, wanda suka musulunta ba su wuce mutum 60 ba. An kira ake tafiya da addini. Saboda kan kana ma mutum da'awa ya ce shi zan shiga musulunci amma ba zan daina shan giya ba, ce dai shiga shiga. Ba giya za ka dinga tuba ba, ka yi kalmar shahada. Giya za a je a auna laifin giya, kuma za a auna imaninka. Imaninka ya riga ya shan giya, shi ka shiga aljanna. Amma wurin da ba za a yarda ba, zan shiga musulunci ba dan daina shirka ba, to wannan ne ba zai yi. Amma mutum ya ce zan shiga musulunci ba zan daina kallon mata ba, ba daina zina ba, ce dai shigo dai. In ka shigo imani zai warware waɗannan abubuwa da aikin salihanci. Shi sa wanda yake kallon kowane mutum kafirai ne, mutum ya ga dan wansa, ya ga wani ma ya ga dan wansa ya taba gemunsa, shi yana ga kallonsa kamar kafiri ne ma. Shi na ganin da ya riga ya dan bar gemunsa, to yana ganin kowa kallon sama sama yake yi. Siffa sunna daban, ka cika ne ka yi kamala, amma kar ka gan wani kuma da ya ki tsayawa, ka masa wazi ka kwadaita da shi, ba za ka kafirta shi ba. Yawan gan illan wani shi ma asara ce. Mutum ya kamata mutum ya ga kama yan wansa musulmi addu'a kuma nisuwa. Ko yaushe mutum na kallon illan mutane, to bai sa ba shi ma ba zai ji daɗi ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'awansa daban yake, da'awansa daban yake. Eh, haka yake tafiya. Lokacin da nasara suka zo masa a masallacinsa da kafin su shiga musulunci, a masallacinsa suke suna so su yi addini, sai ce ku ci gaba ku yi. Daga baya shi ya ci riba. To yanzu addini an mayar da addini kowa ya fassara addinin nasa haka ya fahimta, to a ci gaba haka. Wannan kuma bai wannan bai kamata ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rushe wancan inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam anna kullu mustalhaqi istulhika, ya ce duk mutum da ya nema mai kuyanga wanda yake da sadaka, she ma kuyangansa ya samu ciki, to shi kuma wanda ya zina da waje, shi kuma yana ga ana ga uba da ana magana lokacin da ake musu, saboda kuyanga shi ne kamata ya ce yana da mata kuyangansa ne. To amma wani ya zina da shi a waje, ya yi zina da ita a waje, ina ga wanda yake da. To farko wanda za a magana shi mai gidan ya nema cewa wannan cikin nasa ne farko kenan. Mai gidan wanda yake da kuyangan shine anna kulla mustalhaqi istulhika, duk yaron da za a jinjina ma wanda ya nema a jinjina masa ba da abihi, bayan babansa, allazi yud'a lahu da'ahu warisatu, baban ya mutu, she masu gado ƴan wansa ne suka ce to wannan kuyangan babanmu ne, ya ce wannan cikin kuyangan nasa, cikin nasa ne. Kuna gane karatu? Mutum da yake da kuyanga shi ya riga ya mutu, she magadansa ƴan wansa she suka je suka ce to cikin wannan kuyangan wani kuma yana ja nasa ne. To shi ne yake cewa ba da abi, bayan babansa, allazi yuda alahu da'ahu warasatu, shi magada suka ce ai cikin wannan cikin na babanmu ne. Faqada anna kullu man kana min ammati yamlikuha, shi manzali ya hukunci ce kowane kuyangan da mutum ya mallaka yau asaba ko yaushe ranar da ya sabe ta, fakat lahika, inda magadan sun ce wannan dan na babansu ne, to biman istalhaqahu, a yi ƙoƙari Wa laysa lahu bima qusima qablahu min al-miras shay'un, ba zai da'awa cewa ba shi gado. Kuna gane karatu? Kuna gane wannan karatu? Yaro ne babansa yana da kuɗi, babansa sadakansa ko kuyangansa ne ya masa ya mutu, ana ya ja da shi kafin zuwa jini. Wanda yake zina da kuyangan shi ma da ina da yanci cewa na dan nasa direct ma. To shi baban kafin mutu ya bari ma yan yayansa cewa cikin wancan kuyangan nawa nawa ne, ya nema kenan. Shi ya babansa ya mutu, shi aka raba gado. Shi daga baya aka yi hukunci, aka gan cewa na babansa ne. To yaro ya zo zai tada fitina ba, zai tada fitina ba cewa shi tun da babansa ne a nemo masa gadonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ya je tada gado an raba aka ba shi da haƙƙi. Wa ma adraka min al-miras, in kuma an ya je ya samu gado lam yuksam falahu nasib, ina da nasibinsa sha raba da su. Wala yalhaqu idza kana abuhu allazi yud'a lahu ankara. Amma mai kuyangan da kansa, shi uban mai kuyangan shi ina saduwa da ita, shi ya bari tana zina, da aka yi cikin shi inkari, ya ce ciki ba nasa ba ne. Na fata kun gane, ya ce ciki ba nasa ba ne. Shi ne wa iza kana abu wanda za a ci babansa kenan, saboda mai kuyanga shi ne mallaki kuyanga, alladhi yud'a lahu, ana danganta zuwa gare shi, an kara she inkari cewa na cikin ba nasa ba ne. Wa in kana min ammati, ko kuyangansa ne, lam yamlikuha, ko wani kuyangan shi ma bai mallakarsa ba, aw min hurratin, ko ya ne yayi zina da ita amma bai na da'awa cewa nasa ba ne, ahiran biha, yayi zina da ita, to fa innahu la yalhaqu bihi, ba danganta yaro zuwa gare shi. Kuna gane karatu? Ma'ana mutum yayi zina da yarinya, shi ce shi dan ba nasa ba ne, ba dalilin za a bi gado. Haka ne wanda ya yi zina da ya yi saduwa da sadakansa, kuyangansa, kuma ya yarda kuyangan tana fita tana shi da bai ce wannan ba dansa ba ne, ba za a danganta zuwa gare shi ba. Wala ya risu, yaro zai ci gado ba. Shi ce wa in kana lazi da alahu huwa da'ahu, amma wanda ake danganta zuwa gare shi, shi ce dan nasa ne, fa huwa waladu, ya ce dan nasa ne, kuma kuyangan ba nasa ba ne, kuyangan ba nasa ba ne, ya yi zina da mace ne ko kuyanga ko bai kuyanga ko kuwa yan mace wanda hurra ce, ya ce shi zina da shi kuma ya da'awa cewa nasa ne, to fa huwa waladu, za a jinjina masa dan. Gane zancen? Saurayi ne ya yi zina da mace, ya ce shi ya yi zina, ya itirafi, fa huwa waladu, yaronsa ne. Wa zinatu min hurratin, indi ya ne ya yi abin nan zina da ita, to yaron dan zina ne, amma shi kuma za a jinjina masa. Shine fa huwa waladu zinatu min hurrin kana aw ammace. Kuna gane karatun? Wata karo sabuwar karatu za mu shiga. Na wata kuna gane karatu. Mu koma ku gani. Wa in kana lazi yud'a lahu huwa da'ahu fa huwa waladu zinatu, waladu ziyanatu ziniyatu, ziniyatu ma'ana ko da ya kira cewa wannan dan nasa ne, to yaron dan zina ne, ba za a jinjina masa ba. Wa in kana lazi yud'a lahu, ba ku yangansa ba ne, kuma yarinyan ba aura masa, mata ba aura masa ba, yud'a lahu, amma na kira yaro zuwa gare shi, wa huwa da'ahu, yana cewa dan nasa ne, fa huwa waladun, yaro ne, ziniya menene, ziniyatu, dan zina ne. Ina fata an gane. Karanta mai da hankalin ka nan. Ziniyatu ne lafzi na duba can, ziniyatu ne ko ziniyatu ne min hurratin, inda ku yanga ne yayi zina da ita, ya inda ya ce mace yayi zina da ita, au kana au amace, ko ya kasan ko kuyanga ne. Ma'ana mutum da ya yi zina da kuyanga, ko ya yi zina da kuyanga ba nasa ba ne, zina yi da ita, ko mace ce hurra ba kuyanga ba ne ya zina da ita, shaida wa yaron nasa ne, to shi na ake ce ziniyatu, yaron nan zina ne, ba za a ba shi ba.
Shin za a jinjina masa cewa dan wani dan wani ko ba za a yi ba? To kuri ki karatu na zuwa. Kuna gane wannan? Shi Albani ya ce hadisin hasan ne mutaba, amma zan zo kansa. Zan zo ji magana ku ce Shehu Albani ne ya ce zan zo. Tunda wajen da ya hasana hadisin bai koro dalilin da za a gamsu da wannan tahsinin ba. To zan zo mu ji magana manyan malamai kuma ire-irensa mu ga me suka ce. Shi ce hadasana Mahmud ibn Khalid akhbarana abi an Mahmud ibn Rashid. Ai Mahmud ibn Rashid shi ya rawaito wannan hadisin da hanya guda uku ne, bi isnadihi wa ma'anahu, isnadinsa da ma'anan hadisi me ya ce za da ya kara. Wa huwa waladu zina, kaga ya zo shi karara nan can da yake ziniyatu ya zo ne da akan masdar, amma nan ya ce wa huwa waladu zina li ahli ummihi, za a jinjina yaron zuwa wajen uwan nasa. Mutum ne ya yi zina da yarinya, ya yi zina da mata, mata ba matarsa ba ne, ko ya yi zina kuyanga ba nasa ba ne. To shi ne wannan sanar yake cewa huwa waladu zina li ahli ummihi, a jinjina yaron zuwa uwa ta ci yaron ci gadon mamansa da kakan wanda ya haifi mamansa da dangi mamansa zai ci gado, amma dangi fuska uba da. Kuna gane karatun kuwa? To shine wa huwa waladu zina li ahli ummi man kanu ko ina suke, hurratan ko ya ce au amatan ko kuyanga ne wanda shi ba daura aure ba ne, wannan kuyanga kuma ba nasa ba ne. Wa zalika fi mastuhika fi awwal islam. Ya ce wannan, ya ce abin da aka nema farko musulunci, in za sadda yaro ubansa ya nema cewa a jinjina masa, fa ma uktusima min mali qabla islam faqad mada. To wanda aka jinjina ma ubansa ina zuwa an raba gado, to wannan gadon ya wuce, ba za a bashi ba. Shi maimaitawa yayi akan hadisin da ya wuce. Har yanzu Albani ya ta sake hasana wannan magana, amma na da abin cewa zan zo kansa a faɗa. To ina fata kun gane karatu ko ba gane ba? Akwai abin cewa? Ha? Shirin mai kai ina ka fahimta cewa mai daga muryanka
إن النبي صلى الله عليه وسلم قضى أن كل مستلحق استلحق بعد أبيه الذي يدعى له ادعاه ورثته.
ne mushkila. Mutum ne ya bar wasici a kan masu gadonsa cewa kuyangansa tana da ciki nasa. Na san wani abu ne. To karanta wannan babi, zan zo a kan wannan. To mushkila ne za mu kawo shin waɗannan sanadi ya inganta, domin za a zo a karanta waɗannan babin baki ɗaya da inganci hadisi da maganganun malamai a kai. Da kun duba littafin da na yi saraba ma'aurata, na yi bayanin darajar wannan hadisi saraba ma'aurata. Kuma shin ɗan zina wanda uwansa ba sadaka ba ne, saurayi ne ya gan yarinya ya yi zina da ita, shi ta haihu, she buga ƙirji nasa ne, shin za a jinjina ma uban ko ba za a jinjina ba? Karatu na gaba. To da wanda ya yi zina da sadaka, dama mata kuyanga na wani ne, to addini ya rushe wannan. Kuyangan wani she ya ce ni na mata ciki, she wani kafir kuma da yake zina da shi da ita, she ce ai ni na yi zina da ita lokacin jahiliya haka ake yi. To shi addini ya rushe wannan. To duk matan da bata kasance ƙarƙashin wani yake ba, haka budurwa ce ko bazawara ce, ba na kowa ba ne, she an yi zina da ita, shin yaro za a jinjina ma wanda ya yi zina da ita? To in waɗannan hadisan sun tabbata, ba za a yi hukunci a can ba, amma ba su tabbata ba, ƙofa buɗe, zan zo kansa. Bismillah. Mun gane wannan? Za muna cikin karatu nan gaba cewa wannan hadisin da Albani hasana shi ina nufi manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rushe abin da ake a jahiliya. Menene jahiliya? Kabla islam. Mutum lokacin ba san ya mace tana zina ba, kuyanga aka sani. To mai kuyanga, mutum da yake da kuyanga, inda ya gan kuyangan tana da kyau, Babi na biyu wanda shi mu tattara babin shi mu koma kuma abin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala. Ya sha wahala. Amma munafikai da jahilai da 'yan duniya ba san waye annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya tadda duniya na cikin duhu na wajen zalunci da rashin sani ya kamata. Dabbobi ne kawai suna numfashi ne na dan adam. Mutum da yake da ƙarfi shi shiga gari, kabilan da suke da ƙarfi su shiga cikin kabilan da ba su da ƙarfi su yanyanka su kwashe 'ya'yansu da matansu su mai da su nasu. Kamar wanda da shekaru 500 da ya wuce, inda kana nan sun gan wani gari na da ƙarfi na su shi su je a yaƙe su a kwashi masu 'ya'yan da komai. Haka Afirka suke. Kabilan da suke da ƙarfi su danno kabilan da ba yaren su ɗaya ba, su danne su karkashe mazaje su doki 'ya'yan da abincinsu su mai da su nasu. Haka ake, dabbobi ne kawai dan adam suke rayuwa. Haka shugaban talibai sallallahu ya tare da Qurayshawa, ciniki kuma haka yake, babu albarka. Na ranta kuɗi a gunka, na zo lokacin ya kai ba kara ba shi ninka ma. Haka ne wanda yake da ƙarfi kuma idan mutum ya kashe shi doki matansa, haka rayuwarsu yake. To shugaban talibai sallallahu ya zo yana nuna masu tauhidi kuma yana tarbiyyantar da su. Kuma ba doki mace komai ba wannan lokacin. Duk mutum da aka masa haihuwa yarinya suna da wani abu da za a yi. Yarinya in haife yarinya Qurayshawa, to she su samu ranar da za a doki yarinya a tafi jeji a haƙa kabur abin ne ta gari. Saboda aibi ne a gan gidanka ka cika da yara mata, birne su ake yi. Kuma suna da wani abu ba sa bara. Mutum gidansa yake, ina gidansa ya rasa abinci, to shi da matansa za su fita waje ranar fita mutuwa. Su fita waje a can babu ruwa ba komai su mutu. Ya fi ije roke wani. Kuna gane karatu? Akwai ranar fita mutuwa. Babansa zai tara jama'a ce to gobe za mu fita mutuwa. Saboda suna gan bara na su ne su Qurayshawa. She a gagga yara a ce to ba su da abinci kuma za su sha fita a je jeji can duwatsu, yunwa ya ta fama da su su zo su mutu. Ba Da hadisi ya faranta a ringa yanta su. Duk mutumin da an kama shi a bisa ɓoye shi za a yanta shi. Kuyanga da za a ɗauki kuyanga ba komai ba ne. Wata kuyanga tana cikin kabila Balarabe, she suna da wani dan yadi, bakin yadi, she an kaka ya gan yadi na sama nama, she kwashe yadi. She suka tumaci kuyangan gwansu, suka dake ta har suka buɗe family, su gan cewa ita ta ɓoye wannan yadi ne. Ana cikin wannan bala'i, she su kuyanga ya wuce da wannan abu ya yar da shi. She kuyangan ta kai karansa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. She manzo Allah ya sa mutane suka yanta shi ba tare da ta biya kuɗi ba, kuma ba ta da gida. Aka zo da masallaci shugaban talibai, gidan nubuwa, aka mata haima, a nan aka mata gida, a nan take tare da iyalan manzon Allah. Ta zama ɗaya, an mata yanci lokacin babu Amerika, ba Burtaniya, ba masu turanci da Hausa biyu. Kuyanga ce ba sai ta ba. Aka kai ta gidan nubuwa. Duk irin wannan na karanta a gani. Kuyanga da take share masallaci da ta mutu, sahabai sun rena shani haka aka tashi. A waye ga manzo Allah ce ina matan take? Aka ce ai ta mutu tun jiya. Ya ce ba za a nuna mun kabarinsa ba. Billahi lazim manzo Allah shugaban talibai ta kuwa je wajen makabartan ya yi addu'a, ya ce da fa makabarta a cikin duhu yake. Allah ya gafarta masa addu'an wannan matan da aka yi. Mata ce. Kusa kuna da'awan yancin mata, har yanzu menene ne ake ma mata? Duk da'awan Turai ne. Me yasa ba sa ba mata kuma zandan dame mulki? A raba ƙasashen mulki da aka ce mu ba mata su zama minista, su zama menene, me yasa ba sa ba su mulki? To baka a yi hankali shanin addini, ka fahimci addini kafin ka zo ka yi bayani. Allah ya sa mu dace. Addinin mu addini ne mai tsafta, addini ne mai rahama. Wala shi ka karanta irin jahiliya wanda Qurayshawa suke yi. Za mu karanta irin auren da suke, za ku gani. To tarkacen da abin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zai samu shi. Mutum zai je yi zina da kuyanga ba nasa ba ne. Mai kuyanga kuma ina saduwa da ita, an yi ciki sha a fara yaki. Wanda ya zina da ta ya ce ciki nasa ne. Mai gidan kuyanga ya ce shi ma nasa ne. Ta rigima manzo Allah ya ce la sallallahu alaihi wasallam, wannan daga yau wanda kuyanga sai ya ciki, in dai mai kuyanga ya da'awa cewa nasa ne a bashi. Wannan karatun za mu zo mu yi magana kan irin waɗannan abin da yake akwai hukunce hukunci. Shi magana ta biyu, inda shugaban talibai sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tar da rayuwar tarkace yake. Shi ga wani mutum sahabi ya girma, ana shakka ubansa da ake jingina masa ba shi ya haife shi. Kuna gane karatu tun da ya zo ne ya tar da al'umma a cikin zalunci, kuma abun ya faru a gidansa. Usama dan Zaidu, shi Zaidu balarabe ne, sa fari ne na kin karewa. To Ummu Aiman kuyanga manzala ne sallallahu alaihi wasallam, mutum ya Habasha ne. To aka aura ma Zaidu. To da aka haifi Usama, shi Usama ya zama kamar gawayi baki, shi kuma Zaidu fari ne tas. Lokacin Qur'ani bai sauka, abubuwa ba su bayyana abubuwa ba, jin ake. Amma tunda an yi abun ba da aure aka yi, to shi ake ta surutu a cikin gari cewa ai Usama bai kamar babansa ba. Kaga gidan manzo Allah ne shi ya haɗa su, abu yana damu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma jahiliya suna da wani hukunci da suke yi. Har yanzu kawai mu mutum ya tafi da kafansa haka, akwai da cijawan da sun gan kafa mutum ya taka ya shi ya wuce, za a ce kafan wani. Ba sihiri ba ne, ba sihiri ba ne. Duk wanda yake kawai ya saba da tafiya lokacin da ake tafiya shekaru 50 da ya wuce 40 da ake tafiya ba takalmi, ba ga yanzu da kowa ke da silifa.
Shi ka gani ya ce kafan wani, kafan wani ne, kuma bilahi ka kalla ce wani ne ya wuce. Wannan mutane kawai suna da wannan baiwa. To in sun gan kafan yaro da babansa, kai ba za ka gane ka ce wannan kafan baban sha ce kafan. In an zo ana zaune yaro ya zo an kasa gane uban, to irin masu ba sai ba ne, she ce kafan baban da nasa daidai suke. Ilimi ne, ba sai ba ne. To shi wata na Usama ina kwance a masallaci da babansa, sun rufe idonsu, an rufe kafafuwan a waje. To wani sahabi ya zo ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu yana da manzo Allah da ya haɗe manzo Allah ce bai san magana ba, bai san kowa ba. Ga Usama baki, ga babansa fari, ya ce wannan kafan sun kamar juna, ba mutum da babansa, launin su ba ɗaya ba ne. Manzo Allah bai taɓa farin ciki kamar ranar ba. Ana masa malam duk yadda ka kai shan taba ka. Kar ku gani ni wani ne, ni wani kai aka maka Allah gama gari mutane na ruwansu. To ina hadisin shi ya tabbatar cewa dai ilimi ne mutum zai iya duba annu da annu mutum ce wannan ya yi kamar na babansa, to shari'a zai hukunci a kai. Yanzu ba zamani ya tafi ba. Da lokacin da ake mayanci bai kamata ka ɗauki hannunka ka ba mutum ba. Duk mutum da aka ce maye ne, duba ne, kar ka bari karɓa hannunsa. Don kaga wannan rubutun karatu na wajen maye. Wannan da kake gan shi mai duba ina son cuce ka, in ya duba hannun zai baka wani magana da baka taba sani ba, she cuce ka. Kawai hannunka zai yi, she ce zaka zama kaza, zaka zama kaza, in ya ganka ya gaida kai, she kalla. To kallon da yake ina son cuce ka ne, har yanzu boka ina son cuce ka, ya kalla hannunka, kaga wannan alamomin wani karatu ne zai zo ya fito da lissafi, she ce kai wani dan wani ne dan wani, she ka ce daman akwai su. Amma ya zo wawa ya mika maka hannu, shi ina kallon nan, kaga wannan karatu ne wannan a waje masu lissafi na yan abin nan bokaye. Ina son gama da kai, shi ya duba hannunka, ya gama hannunka, to zai hada da aljanu da lissafi, ya ce zaka zama shugaban kasa, zaka zama kaza, zaka zama kaza, kana da kaza, kana da kaza, aka samu dace. Ko ya gaya maka kafin ka magana ce mamanka kaza ba aljanu ne suke amfani da su. Kuna gane wannan karatun? To duk irin waɗannan tarkacen da akwai su. To wanda shari'a tabbatar da bisa ilimi, na ba kuna gane komi, kafafuwa da hannu. To tun da manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rushe abubuwa, ga akwai yaran ba nan gaba da musu ubansu, ga Usama babansa ne haife shi, amma na shakka. Yayin da ya faɗa haka shaka bayyana cewa Usama ai saboda mutane sun yarda cewa wannan mutum da ya faɗa cewa Usama baban kafansa ya kama kafa babansa. To wannan magana a lokacin jahiliya kamar suratu bara'a ne, an yarda, sun fi yarda da shi. To shi mutum yana shigowa shi ce ai kafan Usama ya yi kamar babansa, ko kafan ya yi kamar wancan, ma'ana mutum ɗaya ne. To waɗannan suna yarda da shi. To wannan hukunci shi za mu yi yanzu garin da ba hukunci, mutum ya ma yarinya ciki ya ce ba nasa ba ne. Shin dai ilimi ne za a je asibiti a doki manin yaro na kwatanta a gani in ya yi kamar nasa a yarda, tun da ilimi ne ba sihiri ba ne. Za mu zo kansa. Kuna gane karatun? To a gani lokacin ko 12. To karanta hadisi mu gani babu.
باب في القافة. قال حدثنا مسدد وعثمان بن أبي شيبة المعنى وابن السرح قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال مسدد وابن السرح: يوما مسرورا. وقال عثمان: تعرف أسارير وجهه. فقال: أي عائشة، ألم تري أن مجززا المدلجي مجزز المدلجي رأى زيدا وأسامة قد غطيا رؤوسهما بقطيفة، وبدت أقدامهما، فقال: إن هذه الأقدام بعضها من بعض.
Mujazzizan.
قال أبو داود: كان أسامة أسود وكان زيد أبيض.
Ci gaba.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب بإسناده ومعناه قال: قالت: دخل علي مسرورا تبرق.
Shi ka ce dakhala alayya rasulullah don ku gane.
نعم. دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مسرورا تبرق عسارير وجهه. قال أبو داود: وكان أسامة أسود وكان زيد أبيضا. قال أبو داود: وأسارير وجهه لم يحفظه ابن عيينة. قال أبو داود: أسارير وجهه هو التدليس من ابن عيينة، لم يسمعه من الزهري، إنما سمع الأسارير من غير الزهري. قال: والأسارير في حديث الليث وغيره. قال أبو داود: وسمعت أحمد بن صالح يقول: كان أسامة شديد السواد مثل القاري، وكان زيد أبيض مثل القطن.
Haka Allah yake abinsa. Wala duk zancen rayuwa in ba rayuwa a jini ba, rayuwar dabbanci ne. Wallahi wannan ka yadda rayuwar Turai ci gaba ne, ku samu ya condition da abubuwan lafiya, ka more jikinka, ka sha magunguna kar ka mutu, ka yi kiba, ka yi wayo, ka hau mota mai numfashi, ka dama ka gina jikinka, ka zo in ka kai shekara 80 a samu katon biro gidanka, kana kai a samu katon abu a ci a tire ka a kaburi kamar hula. Shi ke ba ruhiya, ba za a gina maka rai ba. Shi ka gani mutum na nan ya yi shekara 80, ko mutane mu nan ya kai shekara 80, shi ya tuna ranar da aka haife shi, shi rawa da ya mata mutane shekara 80, bai san Allah ba. Allah ne ya baka wannan rayuwa, ba za ka gode masa ba. Mu je shi na nan a yi rawa a yanka kek. To boko kenan. Rayuwar shi kamata a yi shi ne wanke zuciya, rahama, tausayi, sai ya kamata gane me yasa Allah ya ce ka wannan tauraro da kake kai, dabbobin da kake kan yanzu nan in ka tashi gida, in ka shiga gida, kana da daman ga akuyanka da yar akuyanka suna ta barbaransu, shi ka ce kai yaro a kama bunsuru kawai ina ta cikin jama'ansa, sha kwanta da shi a yanka shi, ka ci da iyalinka. Ku lasa hannu sosai, shi ya rasa jama'ansa. Akuya ina cikin jama'ansa ina jin daɗi, ko zakara ina irin haka yana cikin jama'ansa, kama shi a yanka. To duk waɗannan baka da tunanin cewa dabbobi ne Allah ya sakhara masa, yadda kake jin daɗi haka suke jin daɗi, amma Allah ya fifita kai, wala kad karramna bani adam. Kawai Allah ya ƙyale ka. Zaka kama kifi ina motsi, ka ɗauko ka sa tukunya, ba ruwanka da ransa, ana ta hura wuta, haka zai ta rawa cikin tukunya zai mutu. Duk aikin banza ne, duk aikin banza ne. Wallahi ba banza ba ne. Allah ba zai zama banza ba. Tabbatar da wannan. Yadda kake ji su ma suna da gani, suna da komai. Kai yan akuya mai fuka jin daɗi da shi, ka ɗauki kuka ka kama shi, ka kwanta da shi, ka yanka. Allah ya baka iska ka shaka, ya baka ƴaƴan bishiya ka ci, ka samu wannan ka sha, ka sha ruwa, ya sakhara maka komai, ya baka ajali. To shi ke ka ce kuma babu Allah. Wannan shi ne tashin hankali, wannan shi ne tashin hankali, wannan shi ne tashin hankali. Don rayuwar duniya don ai wannan na'uran ai ƙasa na Allah ne. Wannan na'urar da aka yi shi a cikin ƙasan Allah aka yi. Ka bar Allah samansa da ƙasansa duk abunsa, ka je ka yi wani wuri ka gani. Shi ya baka wannan tunani. Saboda yan uwa, kan ci gaban duniya a musulunci baya hana ci gaban duniya. To amma kuma abin da Qur'ani ya zo insa shine sarkake dan adam da gina dan adam ilimin gangan jiki da ruhi. Wannan shine addinin wanda mutane ba su gane. To wannan rigingimu da shugaban talibai sallallahu alaihi wasallam ya samu mutane. Mutum ya yi girma ba sai babansa ya za a yi. Wai su ma sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin aikin zina. Shi ga mutum babban mutum amma yana jin nauyi a kasa yi. Na fata gane. To a nan wurin shine addini ya zo duk hanyar da lokacin suke yi shi a jahiliya wanda bai saba Qur'ani ba, Shi addini mai tabbatar da shi. Shi sana son gaya muku duk al'adar da bai ci karo da Qur'ani ba, bai ci karo da sunan manzo Allah ba, kar ka zo ka rushe shi ka ce ba taba ganin suna bai yi ba. Wannan isharar da aka yi nan, an kafa wani abu danja ne, she ce wannan kore ya zo ka wuce, in baki in ja ya yi ka saya. Shi ka hau babur ka zo, an ce ka saya kai, a taba ganin shi a Qur'ani ko sunan manzo Allah, ba na hanyar wuce. Ba littafi Allah ba suna manzo Allah ya ce saya danja isaya saya kai ko ya wuce. To a shi ku zo ku haɗu. Saboda haka akwai abubuwan da shara ya yi shiru a kansu a wajen mu'amala, mutane ba sa gane duk abin da yake da mu'amala da al'ada, Qur'ani ya maku shiru to ba ruwanku. Amma abin da mutane jahilai ne suke cewa addinin Allah in Allah ya maka shiru to shi ka yi shiru. A'a, sallah, azumi, zakka, abin da yake ibada ba da maka shiga ciki, shi an ce ka yi, an ce ka daina. To amma abinci da abin da yake haram ko halal, Qur'ani ya zo ba shi lokaci zai ce cin alade haram ne, cin jaki haram ne, cin kaza haram ne, shi shuru. Sauran ka ci. Shi ke ƙirga maka wanda ba za a ci ba, sauran kuma ba sa ka ba. Ko kwaro ne ka ci cikin ka bai karɓe ka ba, ka ci, amma ba wanda ya ce haram. She shuru. To haka na al'adarmu, al'adan da aka ci a ƙasa Hausa, da shi ka gani mutum sallar idi, kowa zai fita ije wajen dangi ya gaida su, yi murna, yara su je su gaida iyaye da kakanni. Kagin nan bai ci karo da koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shari'a na tabbatar da shi. Al'adan da ya ci karo da Qur'ani suna manzo Allah nan ka kiyaye. Na so ku gane, kagin alkafa to bi a ce wanda aka gada, to tun da ba sai ba ne ilimi ne sha tabbatar da shi. Wannan ne za a zo ka ce komai abin da ake yi na ƙasashe suna kawo ƙasashen Turai ka ce haram. Kaga baka da tunani ne. Duk abin da yake da kyau kuma na waye shi. Da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk dabban da ake kawo daga India da magunguna sai sa ake. Allah ya haɗi bani adam muna da wurin cin haɗuwa mu ɗaya. Kafirci aka hana ma mu'amala yau da gobe ba hana ka shi sa ba hana ka ciniki halal ba. To ina son mu karanta wannan amana ta nan lokaci yayi, zan zo mu karanta amma mu fara farko. Babu kafati jami'i ne ka'ifa. Ka'ifa lokaci ya kare. To Allah ya sauke maku an yanka mana lokaci. To saya sati mai zuwa insha Allah zan karanta wannan. Ko wanda yake da zabi ma ake kawo ku sati mai zuwa malam zo malam Ahmed. Sati mai zuwa ba abu daura. Za ku zo da abu daura da kuma hoto state. Muna gama za mu koma mu karanta. Na ga kowa. Na ga kowa fa. Kawai zo ya mika kafansa kamar na wasan yara. Ko ya kawo littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.